Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Idan muku manta ba, malam na ta mana bayanai ne tiryan tiryan akan abin da ya shafi fa'idoji da kuma darussa da muke samu a cikin aikin haji. Don haka malam zai kammala ya ƙarasa mana ya dasa akan inda ya tsaya. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yawa barkanmu da sake dawowa. Mun so mu magana akan yadda mahajjaci ya kamata ya ɗauki aikinsa da yadda ya kamata ya rinka jin tunanin alkiyama a lokacin da yake harmar aikin hajji, har mun zo ga maganan aikin Arfa.
Na'am. Na'am.
Babu abin da ke tuna mahajjaci alkiyama kamar tsayin Arfa.
Na'am.
Domin nan ne duniya take taruwa, cikarta da batsewarta, babu irin nau'in mutanen da babu. Kuma kowa a tsaye yake, kuma kowa bukatarsa zuwa ga Allah take.
Eh. Na'am.
To sai mu tuna tsayin alkiyama da irin wahalhalun da yake tattare da su.
Eh.
Ranar da za a sassauto da rana da zan mil ɗaya ke tsakaninta da kanun mutane.
Na'am. Na'am.
Ranar da gumi zufa zai rinka fita daga jikin 'yan adam yana malala har sai ya yi gulbi, wanda wasu zai zo musu ga gwiwa, wasu zai zo ga kwiɓi, wasu zai kusan ya haɗiye su.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Rannan kowa yana neman agaji, yana neman tallafi, muna neman ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Idan mutum ya gangaro daga Arfa sai ya yi tunanin watsewa filin alkiyama.
Eh.
In an watse daga alkiyama, mutane kashi biyu, wasu yi aljanna, wasu su je wuta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mutum ya ta tunanin waɗanne ayyuka yi waɗanda in an yi watsewa alkiyama za su kai shi aljanna, waɗanne ayyuka ne ke neman Allah ya kuɓutar da shi da gare su wanda za su kai shi wuta.
Na'am. Na'am.
A lokacin da mahajjaci yake ƙarshen Arafat zai jira faɗuwar rana.
Mm.
Ka tuna jiran hisabi da ake yi.
La hawla wala.
Hisabi ma sai mun jira Ubangiji sai ya ga dama ya zo yi.
Na'am.
To a nan ne ma sai annabin mu ya yi ceto.
Mm.
Shi ma annabin mu bayan an yi zagayen annabawa kowa ya ce bai iya, in ya ce zai iya, ya zo yin sajada, manzo Allah sassa ce sai Allah ya ƙyale ni wani lokaci.
Na'am. Eh. Mm.
Saboda Allah ya fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai ƙara yin irinsa ba.
La hawla wala. La hawla wala quwwata.
To sannan sai Allah ta'ala ya ce ya Muhammad irfa ra'sak washfa tushaffa wasal tu'ta.
Mm. Mm.
Muhammad ka ɗaga kanka, bai kake so a baka, ka nemi ceto duk wanda kake so a baka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To sannan ne annabi zai yi ceto, ya ceto shi abin da yake so a yi hisabi.
Mm.
Ashe hisabi ma jiransa za mu yi, a sauwaƙe.
A sauwaƙe ma kowa.
Wai a lokacin fa duk da wanda zai je wuta ya fi son a yi hisabi ya san ina zai je, saboda tsananin bala'in hisabi.
Mm.
Shine Allah ta'ala yake cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid.
Tadhhalu kullu murdi'atin wa tad'u kullu dhati wa tara an-nas. Mm.
A lokacin da mahajjaci ke zuwa wurin jifa, ya kudura cewa yana jefe son zuciyarsa ne, yana jefe dukkan ayyukan sha'awa da ayyukan shaiɗan, ya yi sallama da su.
Na'am. Mm. Mm. To.
Yi wannan har a birnin zuciyar shi yana ganin cewa idan na koma gida shi kenan yanzu ni zan kama aikin ƙwarai saboda na jefe shaiɗan.
Mm. Mm. Mm.
Amma in baka yattara ba sai ka jefe shi ya rama.
To, an ce karama.
Ai ya karama. Ai ni na sha ganin an yi sata wurin jifa.
La hawla wala.
Ai kuwa kaga wanda ya zo jifan na ai shaiɗan ya daɗe da rama gunsa.
A wurin jifan? To fa an yi ba.
Sata fa a wurin da ya zo jifan shaiɗan.
Eh.
To shi da shaiɗan waye jefe wani?
Lallai kam shaiɗan ya rama ko kuma ma ramon gayya kenan za a ce ma.
Kaga shaiɗan mummunan ramuwa. Mummunan ramuwa kuwa. To in ka zo sumbantan Hajarul Aswad,
Na'am. To.
to shi ma sai ka tuna wancan fa jifansa kake yi, wannan sumbantarsa kake yi.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan umarnin Allah ne. Sai na Umar da ya zo wurin abin da ya ce inni la a'lamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Dutsen na san baka amfani na baka cuta min, amma ni dai ina bin umarni ne, annabi yayi don haka zan yi.
Mm.
Idan ka zo wajen yanka dabba ko ka fitar da kuɗi ka bayar a sai dabba a yanka, ka tuna sadaukarwa, yadda ka sadaukar da wannan kuɗin haka ake so ka riƙa sadaukar da kuɗi saboda Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Babu wanda ke buƙatar a yi masa wa'azi game da al-infaq, al-jihadu bil mal kamar Bahaushe.
Mm. To.
Kaga duk da a Najeriya sauran 'yan uwanmu ƙabilu musulmi sun fi yadda addini na buƙatar a bashi kuɗi fiye da mu Hausawa.
Eh. Na'am. To.
Kullum ganin muke aikin addini aikin Allah ne.
Eh, Allah zai yi da kanshi.
In ma makarantar Islamiyya ce ko makarantar zaure ce, malami shi ya don Allah.
Na'am. Mm.
Ya zauna baya da abinci, ya zauna baya da magani, ya zauna baya da wurin kwana, ya karantar da ku addini saboda Allah.
Mm.
In ya ce a bashi ku ce don me? Makaranta ɗaya ce za a yi ta boko da ta islamiyya.
Mm.
A sa nan 20,000 nan 5,000. Mu ce kayansa ya biya musu 20,000 20,000, ya kasa biyan 5,000 5,000 saboda me?
Mm.
Saboda wai addini shi ba a buƙatar kashe masa kuɗi. Ba haka ba ne.
To malam, daga ina asalin wannan tunanin ya taso?
Wallahi ban sani ba. Ni dai na san abin da Qur'ani yake cewa anfiqu fi sabilillahi, ba wannan ba, jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Eh. Amwalikum wa anfusikum.
Alladhina jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Duk inda Allah zai magana jihadi, kafin ya kawo sahabbai sun ba da rai, sai magana sun ba da kuɗi.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma sai da suka tara kuɗin nan sannan ne ma jihadi yayi.
Mm.
To musamman jihadin wannan lokaci duk jihadin kuɗi ne.
To malam, hanyoyin karanta wannan abin, tunda ka ce mushkila ce da take cikin wata wasu jama'a daga yawa.
Ciwo ne daga cikin mu yawaita faɗakar da junanmu cewa addini yana da buƙatar mu kashe masa kuɗi mu yi jihadi.
Na'am. To.
Ai na ɗauko maganar jihadin wannan lokaci, gashi nan muna yi.
Eh. Na'am.
Jihadi abin da yake nufi isar da saƙon Allah zuwa ga jama'a.
Na'am.
Da ka ji an yaƙin Uhud, da ka ji an yaƙin Tabuk, da ka ji an yi Ta'ifa, duk inda ka ji an yaƙi, an yi ne don a kawar da masu hana a isar da saƙon Allah.
Na'am.
Yawa zai hana ka isar da saƙon Allah? Ga Wisal Hausa TV tana isar da saƙon Allah.
Mm.
Sunna TV tana isar da saƙon Allah.
Na'am.
Manara TV tana isar da saƙon Allah. Afirka TV tana isar da saƙon Allah.
Na'am.
Malamai a zaururrukansu, a makarantun suna isar da saƙon Allah. Wannan shine jihadin. So bayar da kuɗi a yi wannan aiki shine jihadi na wannan lokaci.
Mm.
Don haka da Allah ta'ala ce ku yi jihadi da kuɗi da rai, yanzu babu ma jihadin rai ɗin tukuna.
Na'am. Mm. Ba a kai ga nan ba to.
Zai yiwu gaba a cin masa.
Eh.
Amma dai yanzu jihadin shine ka fidda kuɗi. So duk mutumin da bai iya fidda kuɗi ya bawa Allah, ya bayar wajen karantar da addini da isar da da'awar musulunci, kada ya mana ƙarya cewa inda zamanin annabi ne za a yi yaƙin Badar da wallahi ba zai je ba.
Na'am.
Ba zai je ba.
Kwarai, tunda a zamanin ma shi ma ɗin akwai munafukan da ba su je.
Akwai munafukan da ba su yi ba. To a taƙaice dai lokacin da Alhaji yake sadaukar da kuɗi ya yi layya ko hadaya, to ya san da wannan. Kuma idan Alhaji yana da hali, ba dole sai rago ɗaya ake hadaya da shi ba, ana yi da 2, 3, 10 har 100 kamar da manzo Allah ya yi da raƙumi 100 kamar da muka faɗa.
Mm. Na'am.
Idan Alhaji ya zo aski, ya ƙudurta a ransa yanzu ya kammala aiki, kuma insha Allahu yanda ya aske gashin kansa haka ya aske zunubansa, ya yi fatar karɓuwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Haka idan ya zo ɗawafin bankwana zai ɗauka cewa ya yi bankwana da ayyukan wuta masu kai shi jahannama, yanzu ya zama ɗan aljanna cikin yardar Allah.
Mm.
Sai ya ƙoƙari ya maintain aljanna nan kai ya sake dawowa ya faɗa wuta.
Mm.
Wannan taƙaice su ne darussan da malamai suke magana, yana da kyau koyaushe mahajjaci ya zan yana jin su a cikin rayuwarsa.
Mm. Allah. To mun gode malam. Jama'a masu kallo da saurare, daga yanzu za ku iya kiran mu, akwai lambar waya da za a sa a akwatin talabijin ɗinku. Za ku kira mu ku ba mu gudunmuwan naku, abin da ya shafi shawarwari, wata gaba da kuke ganin ya kamata mu tattauna a cikin shirin, ko wata matashiya, ko kuma wani abu na daban. Muna sauraron kiran ku tun daga yanzu Allah yadda. Malam, kafin mu samu kira, idan akwai wani bayan da za ka ƙara kammalawa ko kuma mu afka mu shiga wani gaba na daban to.
To bari mu shiga maganar wani abu mai muhimmanci a aikin haji.
Na'am, to malam mun samu kira, za mu ji meye gudunmuwan masu kallon mu da saurare.
Shi. To bismillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Masha Allah, wane ne ke tare da mu?
Salisu Umar daga Dutsen Ma.
Masha Allah, Malam Thalith Umar, barka da warhaka.
To ma da lama da an wani lafiya.
Lafiya kalau, menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Amin wa alaikum salam.
Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta ga wannan darasi da ake koyarwa, wallahi muna karuwa sosai da shi.
Na'am. To alhamdulillah.
Saboda haka muna jin daɗin wannan shiri da ake yi.
Alhamdulillah.
Jagoran mahajjata ɗin da aka ce lalle hakika jagoran mahajjata ne.
To mun gode sosai. Akwai wani matashiya ko wata shawara da kake bayarwa game da wannan tasha ko kuma game da wannan maudu'i da muke tattaunawa?
Allah ya ƙara wannan maulidi gaskiya ya yi daɗi.
To mun gode sosai.
Ya yi daɗi ƙwarai da gaske.
Mun gode Malam Umar daga Dutsen Ma.
Muna ƙaruwa da shi sosai.
Na'am.
Yanzu Allah Allah muke mu ga an fara don mu saurara don mu amfana da shi.
To alhamdulillah.
To ka tambaye shi Allah ya sa ya taɓa zuwa aikin haji ko yana da niyya ne.
To Malam ya ce a tambaye ka, shin ka taɓa zuwa aikin haji?
Na taɓa zuwa aikin haji.
To muna fatan Allah ya dawo da kai shekaru aru aru.
Masha Allah.
Amin, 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 amin.
To mun gode sosai Malam Umar.
Amin, amin. Akwai ƴan uwan ma duk da suka zo
To muna musu fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sa su yi aikin haji karɓaɓɓe.
a bana ɗin nan.
Amin.
Allah saka da alheri.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wane ne ke tare da mu? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne ke tare da mu akan layi?
Yusuf Babba da Agundi.
Masha Allah, Yusuf Babba dan Agundi, barkanka da warhaka.
Daga Tarauni.
Kwarai, to menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Alaikum salam. Alo, baka ji na?
Wato ka saurare ni kai tsaye ta wayanka.
To.
Na'am, menene gudunmuwanka cikin shirin?
A gudunmuwa ta yanzu na shigo na ga kuna program din.
To muna tattaunawa ne tare da babban malaminmu Dr. Mansur akan abin da ya shafi
Ba da ta gudunmuwa.
To darussa a cikin aikin haji. Ma'ana ka ci gaba da bibiyan mu domin ka bamu naka gudunmuwan insha Allah.
Eh, yanzu in Allah ya zan ci gaba da bibiya.
To mun gode sosai Malam Yusuf daga ɗan Agundi. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne ke tare da mu? To ba mu jinka sosai, ka ɗan ɗaga muryanka.
Sani kana tare da Salisu mai caji Munjur Kuru.
To barkanka da warhaka, menene gudunmuwanka a cikin shirin namu?
Alo?
Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Ina yi wa malamin fatan alkhairi.
To malam na jinka, kuma mu ma muna maka fatan alkhairi. To alaman shi ma fatan alkhairi yake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Wane ne yake kan layi kuma daga ina ne yake kira?
Nuhu Adamu ne yake kan layi kuma daga Damena ne, birnin Chadi.
Masha Allah, ya kuna nan lafiya?
Alhamdulillah.
Ya mutanen Chadi?
Alhamdulillah, sai alheri insha.
Ya kuke kallon tashan Wisal a jiya da shekaran jiya da kwanakin baya haka, kun samu wata matsala?
Wallahi ba mu samu wata matsala ba, illa iyaka shekaran jiya lokacin da aka yi hira da Dr. Tukur.
Na'am.
Akwai matsalar da aka samu, na yi tambaya kuma sai ainihin channel din ya yi holding up haka dai, kamar dai ɗazuma da na dawo kan wannan channel din na samu shi ma Malam Mansur Sokoto akan wannan, so ban sani ba daga network ne ko me yake faruwa, wani lokaci yakan ɗan tsayawa haka.
To babu laifin Allah da injiniyoyinmu suna tare da mu, suna sauraron me kuke cewa dangane da abin da ya shafi matsaloli da aka samu. Za a ƙoƙarin Allah da duk wata matsala da zai kawo shamaki tsakanin wannan tasha da masu kallo za a warware insha Allah.
To alhamdulillah.
Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Mu dai al'umma Yawa, mu dai al'ummar Hausawa da muke nan musamman Afirka ta tsakiya, wanda daga ciki dai Chadi, mu dai musamman ni haifaffen nan ne.
Na'am. Na'am.
Yayuna wanda hamma mahaifiyata Bahaushe ce, wanda ainihi daga Sokoto amma haifaffiyar nan ce wanda kakanmu ya zo.
Na'am.
To a taƙaice dai takaitawa, mu dai nan muna da Hausa da yawa. Kokari da nake so ainihin ƙungiyar Izala ta yi shine na ta sake haɗa kai da ainihin ma'an ahli sunna na Chadi.
Na'am.
A nuna cewar yana da kyau, don na ina da tabbacin cewar Sunna TV ta samo asali daga da taimako daga mutanen Benin Republic.
Na'am.
Yake ana cewa da Fite Sali shi ya ba da wannan taimako da sauransu. So abin da nake tunani shine a yi ƙoƙari wani lokaci a shirye-shiryen da ake yi.
Na'am.
Ina ga ba a sa Chadi a ciki kusan ne kamar, amma ina tabbatar da cewa al'ummar Hausa da suke Chadi, Hausa Fulani.
Na'am.
Yawa da gaske, kuma wanda a yanzu ina tabbatar muku da cewa sunna tana shiga sosai.
To alhamdulillah.
Malam, in zai iya taimaka.
Kewaye wanda ni ina mai shaida wannan.
To alhamdulillah.
In zai iya taimaka ya ba mu wasu malamai daga Chadi da yake ba da shawara a tuntuɓe su, sai ya kira wani lokaci daban ba wannan ba, sai ya ba mu bayani game da su don a shigo da su cikin shirarwa kamar yadda yake cewa.
To kamar da kake gani a kasan talabijin ɗinka akwai email address, akwai WhatsApp, akwai abin da ya shafi shafinmu na Facebook. Idan akwai wani tsokaci da kake da shi, wani a magana da kake so ka gabatar, to ka biyo mu ta wa'annan shafuffuka, ka lissafo mana malaman da kake ganin ya kamata a samu haɗin kai da su domin a ƙara ci gabar da wannan addini namu kuma wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To
Alhamdulillah, masha Allah, na gode ƙwarai.
To alhamdulillah.
Kuma ina da tambaya wadda ranar na yi ban samu abin nan ba a tattare da magana aikin haji.
To.
Ina so in samu bayani da zan iya gani, ma'aikaci ne, ina aiki a ƙarƙashin gwamnatin Turawa wanda yake salary na baya yankewa, baya kuma latti.
Na'am.
Tabbas ne in na aiki zuwa za a biya ni.
Na'am.
To ina kuma akwai rance ne suke ba mu wanda yake baya da riba a ciki.
Na'am.
Za a baka kuɗi ne kana buƙata, za a baka ne a cikin salarin ka, za ka biya a hankali zuwa shekara. Zan iya in yi rancen wannan kuɗin ko ni ko in biya wani aikin haji?
To.
Shi ne nake son samu bayani.
Na'am. To Allah ya muna tare da malam zai maka bayani insha Allahu. Mun gode da gudunmuwanka a cikin shirin.
Jazakumullahu khair.
Na'am, da iyyakum.
Allah saka.
Akar makalla, idan muka dan waiwaya kaɗan, akwai shi wannan da ya gama magana, shi sauran da suka bugo
Galibi fatan alheri ne suke yi.
galibi fatan alkhairi ne da godiya da sauransu. Shi wannan Nuhu Adam daga Chadi yake cewa matsalan kamar da ya bayani kaji
Cin rance, ya ci bashi don ya zo aikin haji.
to kafin mu je nan, abin da ya shafi in akwai wani abu da zaka dan ƙara kan maganan Izala da ya kamata a samu haɗin
Gaskiya dan uwa ya ba da shawara mai kyau, kuma na lura kamar Chadi ba ta cikin ƙasashen da malaman sunna na Najeriya suke yawan mai da hankali gare ta.
mai da hankali.
So na ji daɗin maganar sa ƙwarai da gaske, duk da na san yan uwa masu tafiyar da harkokin sunna, musamman irin su Malam Abubakar Giro, suna da cikakken masaniya da waɗannan ƙasashen, amma zai yi kyau mu ƙara sanin waɗanne malamai ne suke wannan nahiyar da wannan yanki wanda suna ba da tasu gudunmawa.
Na'am. Na'am. Ya. Eh. Mm. To.
Ni kaina yana wannan magana ina tunanin akwai wanda karatu da su a Sudan, wanda karatu da su a Madina, wanda muka haɗu da su aikin haji.
Na'am. Eh. In Chadi ne. Eh.
Amma yanzu haka magana da ake, ba wani mutum ɗaya da muke communication da shi a ƙasar Chad, wanda ya nuna gaskiya ba a ba su kulawar da ya dace ba, kuma daidai ne yayi wannan ƙorafin.
La haula. Eh. Mm.
Amma dai muna buƙatar waɗanda suke da ƙarin bayani akan malaman can, ai ƙwari da za mu haɗu da su.
Mm.
Muna iya gayyato su su zo Najeriya, muna iya zuwa mu kai musu ziyara.
Mm. Mm.
Kuma kamar da ya yi magana ita ƙungiyar Izala, ana iya magana da shugabanninta, za su iya shirya wani haɗin kai na musamman tsakani idan za a rinka kai da'awa, ana karantar da mutane, kila ma in suna buƙatar buɗe makarantu a buɗe musu.
Na'am. Na'am. Mm.
Duk wannan abu ne da zai yi insha Allah.
Mm. Kuma kaga alhamdulillahi su suna ɗaukan Izala a matsayin uwa ce.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai, kuma haka ɗin take ai.
Eh. Na'am.
Ai uwa ce ga dukkan masu tafi da harkar da'awa da sunna a Afirka.
Na'am.
Eh, uwa ce mabaɗa nono. Za a iya magana da shugabanninta domin su yi nazarin yin wannan.
To alhamdulillah.
Kuma insha Allah saƙon ya faɗe shi inda zai isa.
To malam, akwai tambayan da ya yi cewa zai iya biya ma wani aikin haji ko shi ya biya ma kanshi a cikin kuɗin bashi?
Da kuɗin bashi. Wato wannan ya danganta ga na farko yanayin bashin da nasa yanayi. Akwai bashi mai wahalarwa, akwai bashi mai sauƙi wanda baya wahalarwa. Na farko dai sharaɗin shine zan baya da riba, kuma ya ce bai da riba.
Ok.
To na biyu ya zama bashi ne wanda ka tabbata kana iya biyan sa, kuma kana da abin biyan sa, kamar yadda ya ce albashin sa yana zuwa kankare, ana iya riƙa cire cikin albashin nan zuwa wani lokaci.
Na'am.
To dukkan wani aikin alkhairi kana iya da bashin da ya kama irin wannan. Don kana iya karɓan wannan bashi ka yi layya, kana iya karɓan wannan bashi ka yi sadaka, kana iya karɓan wannan bashi ka je hajji ko ka biya ma wani wanda kake so ka biya ma.
Na'am. Mm.
Wannan baya da laifi. Sharaɗin dai shine ya zan kana da mafitar su, za ka iya biyan su, ba za ka sa kanka cikin rikici ba, sannan kuma kuɗin ba su zo ta mummunar hanya ta riba ba.
Mm. Mm. To alhamdulillah malam, za mu ƙara amsa wasu kiran.
Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Wisal Hausa TV ne?
Kwarai, Wisal Hausa TV kake tare da su. Kana kallon mu a yanzu?
Eh, ina kallon ku yanzu.
To alhamdulillah, muna tattaunawa ne kamar yadda ka ji cewa akan darussa akan aikin haji a ƙarƙashin wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata. Menene gudunmuwanka cikin shirin?
To gudunmuwa na gaskiya ina muku fatan alheri.
To alhamdulillah, mu muna maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah, kana magana da Sa'id ne Tudun Jukun.
Sa'id daga
Daga Tudun Jukun Zaria.
Zaria kenan, masha Allah. To ya mutanen Zaria?
A lafiya da wallahi.
To an ce dai yau 1 ga wata ne, ko mun bi a doka abin nan umarnin sarkin musulmai ko?
Eh, insha Allah, insha Allah.
To alhamdulillah, muna fatan Allah amshi ibadunmu cikin wannan ranaku.
Amin, amin. Muna jin daɗin al'amura da kuke kan al'amarin yan shi'a, don nan muna tare da ku sosai.
To alhamdulillah, wani shiri ne da ka iya ambato mana cikin shirye-shiryen da ke ƙayatar da kai wanda ake yi domin 'yan shi'a?
Eh, gaskiya muna da sunan nan, makota na ma akwai su.
To alhamdulillah.
Amma tun da a Zaria yake mala, ai da ya faɗa mana ya zamantakewa, ya suke ji yanzu mutanen Zaria bayan an kakkaɓe Shi'a da shugabancin Shi'a daga Zaria da cibiyoyin Shi'a. Ya mutanen Zaria ke ji? Suna damuwa kan haka da ya faru ko suna jin daɗin abin da ya faru?
Gaskiya muna farin ciki matuƙa ƙwarai da gaske.
Na'am, ma'ana kun samu wani sakewa da walwala da jin daɗin rayuwanku fiye da yadda ake a lokacin da.
Ƙwarai, muna farin ciki matuƙa.
To alhamdulillah.
Madalla.
Sun takura muku lokacin da suna nan ko?
A ba ma kaɗan ba, ba ma kaɗan ba wallahi.
To.
To alhamdulillah, yawa.
Na gode.
Mun gode Malam Sa'id daga Tujin Dukun daga Zaria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne ke kira?
Daga Sokoto nake magana, Murtala daga Sokoto.
To masha Allah, ga mu tare da babban malaminmu Dr. Mansur daga Sokoto. Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma yana gaisuwa zuwa ga Dakta.
To malam na amsawa.
Na gode ƙwarai Malam Murtala ko?
Eh.
To na gode, Allah ya saka alkhairi.
Na'am. To alhamdulillah, mun gode da gudunmuwanka cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da ni.
Barka dai, wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne?
Hajiya Fatima ce daga Sokoto.
To masha Allah, Hajiya Fatima, yau mutanen Sokoto sun yunkuro da ƙarfin su, to dai a ce dan sun ga malam ne shi yasa suka yunkuro.
Gaskiya ne, to mun gan shi ne, ba wai mun gan shi ba, kuma abin da yasa muke tambaya akan mun ga wani sharhi da ya rubuta a ƙasan TV.
Na'am.
Shine muke so mu samu ƙarin bayani a kansa.
A ƙasan tibin ku a yanzu?
Game da wannan watan mai alfarma da wayannan kwanaki 10 ɗin ba.
Na'am.
Na aikin hajji. Na'am.
To menene tambayan ki a ciki?
Ai ta riga ta yi tambaya. Bata kawai ta.
Tambaya ta ita ce game da falalar da aka rubuta a nan ƙasa ɗin.
Na'am.
Shine nake son malam ya ƙara wayan muna da kanmu akan maganan kwana 10 ɗin nan a cikin wannan wata.
To babu laifin Allah da malam zai ƙara bayani akan su.
Daga cewar kuma ana cewa mata in za su yi layya ba za su yi kitso ba, ba za su yi cire kumba ba.
To.
Duk wannan gaskiya ne ko kuwa?
To insha Allah malam zai yi muku bayani sosai filla filla akan haka ne insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Mun gode Hajiya Fatima daga Sokoto.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne akan layi?
Mudassir Umar daga nan jihar Kano.
Wane?
Mudassir Umar daga nan jihar Kano.
To masha Allah Mudassir, barka da warhaka. Menene gudunmuwanka a cikin shirin? To da alaman layin Malam Mudassir ta tsinki. Akar makalla, kafin mu koma dai cikin bayanai a cikin shirin Ka'in da Na'in, Hajiya Fatima daga Sokoto tana bukatan a mata bayani, daɗin sharhi akan kwanakin nan guda 10 na Zulhajji. Daga cikin abin da ta
A cikin yana jin ƙarshen karatun duniya makaranta.
Na'am.
Kaɗai nuni da cewa yau kwanuka 10 na farkon Zulhajji sun shiga. Suna da falala da daraja. To da yake magana ita a taƙaice.
Na'am.
Shine take son ƙarin bayani.
To alhamdulillah.
Wayannan kwanuka da muka shiga daga yau ɗin nan Asabar.
Na'am.
1 ga watan Zulhajji.
Na'am.
Shekara ta 1437, wannan kwanuka guda 10 su ne mafifitan kwanuka da ɗan adam yake rayuwa a cikinsu duk tsawon shekara.
Na'am.
Kamar yadda dararen 10 na ƙarshen Ramadan su ne mafifitan darare. In kana maganan dare yanzu ba da dare muke ba. To dararen Ramadan sun fi daren nan na yau.
To.
Amma wunin kwana 10 na farkon Zulhijja ya fi duk wani wuni na Ramadan, ko farkonsa ne ko ƙarshensa.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka lura a cikin watan Ramadan ana tattara ibadu iri-iri.
Na'am.
Ga Ramadan ana azumi, ana sallah, ana tilawa, ana zikiri, ana sadaka, ana sada zumunci, ana umra, a yi ɗawafi, a yi sa'ayi, a yanka kumba, a sha zamzam, ko ba ka ba?
Na'am. Eh, na'am. Na'am, ƙwarai da gaske ma.
Amma ba a yanka layya a cikin watan azumi, ba a hadaya a cikin watan azumi, ba a jamarat, ba a Arafat.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Wato ayyukan alkhairi da lada da falala da suke haɗuwa wannan goma, babu wasu kwanuka da ayyukan alkhairi ke haɗuwa a cikinsu.
Mm. Na'am.
Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗannan abubuwa an sa su ne don a tsayar da ambaton Allah.
Na'am.
Da saboda haka ba sai wanda ya zo aikin haji ba, duk inda kake ana so wannan kwanuka 10 ka yawaita ambaton Allah.
Na'am. Mm.
Kwanuka ne masu falala da daraja da Allah ya rantsuwa da su.
Na'am.
Wal fajri wa layalin ashirin.
Na'am.
Layal ɗin nan ana nufin wa'annan ranaku.
Na'am.
Yinnai guda 10 ɗin nan na farko.
Na'am.
Ana azumin na 1 har zuwa na 9.
Eh.
Ana yawan kabbarori a cikinsu.
Na'am.
Kamar yadda mahajjaci in ya zo kowane dutse zai ce Allahu Akbar, ya jefa, in yi guda 7, gobe 21, gobe 21.
Mm. Na'am.
Kai ma duk inda kake duniya ana so ka yawaita kabbarori a wannan lokaci.
Na'am. Allahu akbar.
Idan Alhaji yana yanka hadaya a nan, kai kuma ana so ka yanka layya.
Na'am.
Kai kana da ƙarin cewa kana gida cikin iyalai, kana iya sada zumunci, kana iya sadakoki don akwai talakawa ko ina kewaye da kai, kana iya yawan ƙiyamun laili.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da yake ana nufi ana maganan yini, to hadda abin da ya shafi ƙiyamun laili na dare yana shiga.
Mm. Na'am.
Amma da yinin da fitowar alfijir zuwa faduwar rana, to babu wanda ya kai darajarsa.
Mm.
Don haka ana so musulmi ya yawaita ayyukan lada da ayyukan alkhairi ciki.
Na'am.
Kamar yadda ta tambaya, idan kana da niyyar yin layya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yanka kumba, kada ka taɓa gashi.
Yawa, to shi shine tambayan ta na biyu. Na'am. To.
Na ji wasu malamai na fata cewa mata ma kada su yi kitso, ban san madogarar su ba. Ni a sani na kitso ba cire gashi ba ne.
Mm. Na'am.
Kitso daidaita gashi ne, kamar shaci kai ne, ba a ce ba zan shaci kaina ba, zai iya shaci kaina.
Eh, to amma dai gudun ƙila garin kitson za a iya ciccire wasu eh, tunda ba ƙasdan ba ne, ba da nufi ba ne.
Irin wannan ma'afuwun anhu ne, annadiru la hukma lahu, ba da manufar cire gashi akai ba.
Eh.
Saboda haka ni dai a tau fahimta ana iya yin kitso, ana iya yin famin, ana iya gyara gashi, kowane irin gyara, amma banda cirar gashin.
Eh. To. Na'am. Na'am.
Duk abin da ya kai ma a yanki gashin ba za a yi ba in dai mutum yana da niyyar layya.
Mm. Mm. Haka shi ma namiji zai iya kum kenan da sauran.
Haka zai iya shace gashin gemunsa da kansa da komai, amma dai ba zai yi aske gashin mara ko hamata, duk gashin jikin mutum ba zai taba shi ba har zuwa ran da zai yi layya.
Mm. Na'am. Mm.
Amma kaga shi wanda zai yi umra ko hajji cikin wannan kwanukan ba makawa, saboda ɓangare ne na aikin ibada, dole ne sai yayi, saboda shari'a ta ce yayi a wannan lokaci.
Na'am. Eh. Sai ya yi askin dai. Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm. To malam.
To wannan dai a taƙaice shine bayani.
Na'am. To malam, akwai kira da za mu ƙara amsawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wane ne ke tare da mu?
Ana magana da Jibril Ahmad daga Fanshekara, Kano.
To masha Allah, man Jibril Ahmad, kaman jiya ma ka yi kira ko?
Na'am.
To barkanka da warhaka.
Yawa, barka da ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Masha Allah. Farko Wisal ce?
Kwarai, kana tare da tashar Wisal Hausa TV.
To, ni farko ina wa malaminmu barka da zuwa.
Na'am. To
Kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi bisa irin gudunmawar da yake bayarwa ta kowane fanni.
Amin, malam na jinka.
Sannan abu na biyu shine da Allah ina roƙon malam da ya ƙara jan hankalin wato ainihin masu kuɗinmu wanda suka mai da haji tamkar wato ainihin gasa a tsakaninsu.
Na'am. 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 Na'am.
Domin yawanci abin da suka ɗauka, in ɗan uwansu bai, in su ba su je ba ɗan uwansu ya je, sai ya zama abin tattaunawa a tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da Allah a ja hankalinsu domin wajen ganin sun san mahimmancin abin da ke tattare da wannan aikin haji, wato ibada mai girma.
To insha Allah.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya ɗaukaci Wisal Hausa TV.
To mun gode sosai. Na'am.
Kuma ina wa shi ainihin shugaban wannan gidan TV addu'a ta alkhairi, Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya albarkaci rayuwarsa.
Na'am. To mun gode sosai, Jamil Ahmad daga Kano, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Malam zai yi bayani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Wane ne ke kan layi?
Afuwa, Mudassir Umar ne.
To masha Allah, Malam Mudathir, ka ƙara dawowa kenan, ka taki sa'a. Na'am.
Alhamdulillah,
To alhamdulillah, da fatan tambayan
Masha Allah.
kana da wani ƙarin gudunmuwa ne cikin shirin?
Na'am, alhamdulillah, daman na fito na bugu ma malam fatan alkhairi ne ga gudunmuwar da yake bayarwa. Ubangiji Allah ya ƙara saka, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka a al'amuransa.
To amin amin, dama mun ce ka ci gaba da bin mu.
Sannan kuma na'am, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙare muku godiya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka sunna a duk inda take.
To amin.
Gaskiya muna jin daɗi sosai da wannan shirye-shirye naku da kuke gabatarwa. Ubangiji Allah ya jagoranci, Allah ya ƙara ɗaukaka sunna a duk inda take.
To amin Malam Mudathir.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da malam gida lafiya.
To amin, mun gode, mun gode Malam Mudathir.
Saka da Sannan kuma yana da tambaya ƙwaya ɗaya.
To.
Wato sannan mutum yana da hali zai iya azumtar wayannan kwanaki guda 9 ga baki ɗaya? Ko kuma dai azumin Arfa ɗin ne shine kaɗai ya zama wanda ake so mutum ya yi?
Na'am. To insha Allah.
Ubangiji Allah mai da malam gida lafiya.
To wa alaikum salam, mun gode a Malam Mudathir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Akaramakallah, muna da Jibril Ahmad daga Fanshekara, mutumin Kano ne, yake cewa a jawo hankalin masu kuɗinmu masu wadata da suka ɗauki aikin hajji ya zamanto abin gasa maimakon ibada, sai kuma suka maishe shi gasa.
Gasa. To gaskiya gasa iri biyu ce.
To.
Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Yana da kyau fastabiqul khairat.
Fastabiqul khairat.
Yana da kyau mu yi gasa ga abin da muna da iko gare shi kuma muna neman lada tsakaninmu da Allah.
Na'am. Na'am.
Ma'ana duk lokacin da na ga wani Alhaji ya biya kuɗin tikiti zai je umra ko zai je hajjin can, to ni ma ina da hali, don me da ni ma ba zan yi ba?
Eh.
Sai in biya ni ma in je in yi.
Na'am.
In ya zan an yi don Allah babu laifi. Amma ya zan gasa ce kawai ta alfahari, yawwa, da gwadin ni ma na isa, ni ba a fi ni ba, to wannan fa duk aikin da aka yi shi ba da niyyar neman lada ba, to ba fa za a samu ladar ba.
Na'am. Ta alfahari. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Shine innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa.
Subhanallah. Binniyat innama likulli. Na'am.
Saboda haka dai abin da ke cewa mawadata su tsarkake niyyarsu amma su ci gaba da gasar ta don Allah don su samu lada, tare da la'akari da cewa ba hajji ko umra kaɗai ne ayyukan shiga aljanna ba.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Su yi amfani da kuɗaɗen nan nasu wajen bunƙasa da'awa.
Na'am. Na'am.
Yanzu misali ni ina cikin management na wannan gidan TV na Wisal Hausa, kuma na san cewa tsawon shekara muna faffaɗa ma jama'a tashoshin nan na addini suna buƙatar tallafi da taimako.
Eh. Na'am. Na'am.
Ko da ga watan Ramadan a ɗauki nauyin shararuwa, ina jin shiri biyu ko uku aka ɗauki nauyinsu a bara, shiri biyu ko uku aka ɗauki nauyinsu a bana, kuma haka har shekara ta sake zagaya ba wani wanda ya zo ya ce na buƙatar ɗaukar nauyin shiri.
Eh, ƙwarai. Eh. Na'am.
Ka ɗauki kuɗin nan ka bayar a ɗauki nauyin shirin da za a karantar da mutane tauhidi, a wayar da mutane kai game da aƙida, a koya musu ibada, a faɗa musu abin da Allah ya haramta su guje shi, a faɗa musu abin da Allah ya wajabta su aikata shi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ka ƙarfafi tashin talabijin.
Mm. Mm.
Yanzu misali yar uwar Wisal Hausa ita ce Wisal Farisi.
Mm. Na'am.
Akwai mutumin da ya kashe mata kuɗin da sun kai miliyan 50 na Najeriya.
Miliyan 50.
Miliyan 50 na Najeriya, ya shirya mata studio, ya yi komai saboda Allah, ko sunansa baya so a faɗi.
Mm. Na'am. Na'am.
Masu kuɗi ku fito ku yi irin waɗannan ayyuka don Allah, ko da an faɗi in kuna da kyakkyawan niyya baya da illa.
Mm.
Don haka ku yi gasa wajen zuwa aikin hajji amma da niyya mai kyau, amma kuma ku yi gasa ku gwaji wajen taimaka ma addini da waɗannan kuɗaɗen fiye da yadda za ku yi abin da ku kaɗai zai amfana.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Idan ka zo kai hajji ko umra da kai da iyalanka ku biyu kuka yi.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Amfanin ba.
Amma idan misali ka ɗauki nauyin tashar addini ko wani program na addini, yanzu wannan karatun da muke kaji wani ya bugo daga Chadi, wani na can Kamaru yana neman ya bugo bai samu, wani daga Ghana, wani.
Mm. Eh. Ƙwarai.
To wannan shirin in ya isa ga mutum miliyan 10 ko miliyan 50, to kana da ladar ka karantar da mutum miliyan 50.
Na'am.
Faɗa min wace falala tafi wannan.
Na'am. Mm.
Don haka masu kuɗinmu ba daƙile musu himma za mu yi kar su yi aikin hajji da umra ba, amma dai mu faɗa musu gaskiya su yi amfani da kuɗaɗen nan wajen yaɗa addinin musulunci.
Eh, ƙwarai da gaske. Mm.
Shi ma babban abu ne da ƙofa ce da ake samu aljanna da ita in Allah ya so.
To alhamdulillah Malam Mudathir, wato Mudathir shi ma daga Kano yake tambaya cewa shin azumin da ake a cikin wannan wata ya keɓantu ne kawai da azumin ranar Arafa, ko kuma mutum zai iya azumtan tun daga farko har zuwa ƙarshen kwanakin?
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al'ashr.
Na'am.
Babu wasu kwanuka a tsawon shekara waɗanda Allah ya fi son aikin lada cikin su fiye da wa'annan 10.
Na'am. Eh.
Don haka shi dai na 10 ba a azumin sa, ran sallah ne an haramta, amma taran duka ana so azumce su.
Ran sallah kenan. Eh.
In baka samu azumtar su bai 7, in baka samu bai 5, in baka samu bai 3, In bai yiwa yi na arfan shi kadai, saboda na Arfa yana da falalan kankare zunubin bara da zunubin baɗi.
Na'am. Mm. Na'am. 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 Wato malam kenan ba wai azumi ba ne kawai aka ce a yi a kwanakin.
Ba azumi ba ne ba kawai. Duk ibadu.
Dukkan ayyuka na ibada, sada zumunci, sadaka, duk zai shigo ciki.
Duk ayyukan ibada ƙwarai kuwa. Duk da zikiri, musamman azkar, Ubangiji yana son yawan ambatonsa a cikin wannan kwanuka.
Eh. Mm.
Allah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, da istighfari da sauransu, duk ana so a yawaita su a waɗannan yini.
Mm. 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 Wala dhikrullahi akbar. To malam, muna da kira za mu amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Amu alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu?
Ina magana da Wisal Hausa.
Eh, kina tare da Wisal Hausa.
Ok, ina tare da wannan program ɗin da ake yi yanzu tare da Malam.
To masha Allah, jagoran mahajjata tare da babban malaminmu Dr. Mansur, masha Allah. Daga ina ne kike kira?
Daga Katsina nake kira.
Kuma ya suna?
Sunana na Bashir.
To masha Allah, Nana Bashir, barka da warhaka.
Da Allah ina son in yi tambaya, amma tambaya kuma da zan yi bata shafi wannan kwana 10 ba na Zulhijji.
To ki yi tambayan, idan akwai lokaci malam zai amsa miki tambayan ki insha Allah.
Ok to. Yauwa, ina da wata matsala kuma tsakanina da Allah ne ina yin laifi, amma laifi Allah nake ma.
To.
Kuma bani da natsuwa duk lokacin da na aikata akan lalurata nake aikata.
To ci gaba.
Hankalina kuma yana tashi ba ƙaramin tashi ba, in na zauna na yi sallah ina nadama, ina istighfari, ina jin tsoron laifin da nake. Amma kuma in na tuba na bari, sai kuma wani lokacin sai abin ya ƙara dawo man, sai in ƙara aikata.
To Allah. Na'am. Subhanallah.
Abin yana tsorata ni kuma ina cikin ruɗani da tashin hankali.
Subhanallah.
Ina son malam ya taimaka min da jawabi kuma da addu'a ko kuma shawarar da zan yi.
To insha Allah abin
Malam, Allah ya saka ma Wisal da alkhairi, da ku da kuke nutsantar da mu, Allah ya biya ku da alkhairi.
To mun gode Nana Bashir daga Katsina.
Na gode.
In Allah ya malam zai ƙara yin bayani akan maganar da kika yi insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne kike kira?
Aisha ne daga Kaduna.
To masha Allah, ke ce ta farko daga Kaduna a wannan shirin a yau. To menene?
Ina wa malam barka da zuwa.
To masha Allah. Malam na to menene tambayanki?
Ina da tambaya ne akan wannan 10 na ƙarshe, 10 na farkon Zulhaj.
Na'am.
Eh to malam ya ce za ka yi, ya kamata ka azumce shi gaba ɗaya
Na'am. Na'am.
kwana 9 ɗin.
Na'am.
To akwai wasu malamai ne da suka ce akan cewa wai ba za a yi azumi ranar Asabar ba.
To.
Kwata-kwata bai halitta a yi azumi ranar Asabar ba.
Na'am.
Sai har muka ce to ko ya faɗa a ranar Arfa? Suka ce eh, ko ya faɗa ba za ka yi ba, sai dai kai ka bari.
Na. To. To.
To abun ya ɗaure mun kai, na tambaya, na tambaya, na koma na ce a'a fa zai yiwu, kuma an ce a'a ba zai yiwu ba.
To insha Allah.
Shine nake so malam ya ƙara mun haske a kai.
To muna tare da malam, Allah da zaki ji bayanai wanda suke warkarwa in Allah yadda.
To jazakallahu khair.
To mun gode Aisha Muhammad daga Kaduna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, za mu iya waiwayawa mu abin nan. Muna da Nana da Bashir daga Katsina, take cewa tana buƙatan addu'a da kuma ƙara mata nasiha da fuskantarwa akan komawa zuwa ga aikin sabo bayan da ta koma ta tuba daga gare shi.
To ina fatan Nana bata yi nisa ba. Ni zan mata albishir ne, kuma albishir babba wanda ya kamata ta ce goro ta ba da farin goro a kansa.
To. Na'am. Na'am.
Domin wannan tabbayar tata idan haka take, ta tabbatar da mace ce mai imani mai tsoron Allah a cikin ranta.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Mutum mai imani mai tsoron Allah ba shine wanda baya sabon Allah ba.
Na'am.
A'a, duk wanda ba annabi ba shi ɗaya na irin rinjayar sai ya sabo.
Mm. Na'am.
Amma matsalar ita ce in baka da imani kai sabo sai hankalin kai kwanta.
La hawla wala quwwata.
Idan kana da imani in kai sabo sai hankalin kai tashi.
Na'am.
Don Gaban ka ya riƙa faɗuwa, ka rinka neman mafita, kuma ka yi tuba zuwa ga Allah.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi ne tabaraka ta'ala ke cewa walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ka lura fahisha, wa'inda idan suka yi mummunan laifi, kaga bai face zamban ba, fahisha, mummunan laifi, mugu wanda kana jin zai halaka ka.
Aw zalamu. Dhakarullah. Na'am. Mm. Fahisha. Eh. Mm. Mm.
Allah ce aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan suka yi abin da zai halaka su, zakarullah, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara zunubin su.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa zai gafarta zunubi in banda Allah? Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Mm.
Ba za su dage su ci gaba da wannan sabon suna sane ba.
Na'am.
Don haka idan abin da Nana ta faɗa haka yake, cewa a ranta tana kyamar sabon nan, amma shi ɗaya kan rinjaye ta ta yi, kuma ta dawo ta yi tana dama, ta yi kuka a kansa, ta roƙi Allah gafara, ta sake tuba, kuma shi ɗaya koma rinjayarta, to sai mu ce mata in an yi haka sau 70, wannan yana nuna kina nan da imani, amma ki hankali.
Na'am. Mm. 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 Allah. To.
Saboda duk lokacin da ka yi sabo ka daina, to akwai wani ɗigon baki da zai hau zuciyarka.
Mm.
In ka sake ka daina, zai sake hawan zuciyarka.
Mm.
To idan ya yi duhu, sai ya kai ma baka ganin laifin sabon.
Mm.
Wannan damuwar da take ji da nadama sai ta daina jinta.
La hawla wala quwwata.
Sunan da Allah ta lake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun.
Ma kana yaksubun.
Wato zunubi yayi tsatsa a zukatansu. Don haka ki hankali, tunda kin yi ɗaya, kin yi biyu, kin yi uku, yanzu ki dage ki ta faɗa da shaiɗan.
Mm.
Amma kuma ko da ya sake rinjayar ki, to ki koma kashi shi ƙasa, saboda me? Saboda baki san shi mutuwa za ta zo miki ba.
Ƙwarai da gaske.
Mun dukkan mun san hadisi na huɗu na Imam Nawawi a cikin Arba'un, wanda Imam Muslim ya ruwaito.
Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu, hadisin as-sadiq al-masduq, wanda a ciki Abdullahi ibn Mas'ud yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai yi aiki ya ƙara rayuwarsa wurin aikin alkhairi, sai ya zo gadda mutuwa sai littafi ya rinjaye shi, shine kaddaran da Allah ya rubuta masa na dan wuta ne, sai faɗa wuta.
Eh. Mm. Mm. La hawla wala quwwata.
Mutum zai ƙara rayuwarsa yana aikin yan wuta, sai littafin kaddarar sai ya rinjaye shi, sai aikin aljanna shiga aljanna.
Mm.
Wasu da wannan hadisi na ruɗa su, amma bai da wahala, bai da wahalan ganewa.
Mm. Subhan. Eh. Na'am.
Amma ba za ka gane shi ba sai ka ɗauko ruwayan Imam Ahmad ka gwama da wannan.
Na'am.
Ruwayan Imam Ahmad tana cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna fi ma yabdu lin-nas.
Na'am.
Mutum zai ƙara rayuwarsa yana aikin aljanna ga ganin ido, mutane suna ganin aikin aljanna yake, amma a ransa ba aikin aljanna ba ne.
Mm.
Kamar wannan da ya maganan wannan yana hajji amma don kuri, don yayi alfahari.
Na'am. Na'am.
Kaga ana ganin aikin aljanna ne, amma a wurin Allah ba aikin aljanna ba ne.
Eh.
To wannan shi kuma zai ƙara rayuwarsa yana aikin yan wuta, ana ganin aikin yan wuta yake, aikin yan wuta yake, amma fi ma yabdulin nasi ne. Shi yana aiki yana jin damuwa a ransa, kullum fatar yake ya tuba.
Eh. Eh.
To irinsa Allah ba zai bar shi ya mutu da zunubi ba sai ya tuba. Saboda haka Nana, idan wannan fatawar take da kika faɗa haka take, to babu shakka kin kusa gamuwa da rahamar Allah, kuma Allah ba zai bar irin kiki mutu kan wannan sako ba, amma dai ki dage ki ta faɗa da shi ɗin.
Insha Allah. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da ita akan tabbatacciyar tuba.
To amin ya rabbal alamin.
Malam, muna da Aisha daga Kaduna, wacce ita kuma tambaya take akan wannan azumi na wa'annan kwanaki, amma kuma akwai matsala da ta gabato da shi akan azumin ranar Asabar.
Matsala azumin Asabar. Gaskiya ne. Hadisi ya inganta wanda ya hana yin azumin ranar Asabar.
Na'am.
Da kuma akwai wani babban malamin hadisi na zamani wanda gogagge ne, duk duniyan Ahlus sunna ta yarda da shi.
Mm.
Shi ya tsaya kan wannan hadisi ya ce har abada in dai ba Ramadan ba, ba azumin Asabar.
Na'am.
Don haka in Arafa ta zo Asabar ko Ashura ta zo Asabar ko ma menene ya zo Asabar, to bai yadda ya azumi ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Amma wannan kaulin nashi gaskiya ba ya da ƙarfi.
Na'am.
Abinda malamai suka ce, to ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da matarsa tana azumi ran Juma'a, ya tambaye ta ya ce kin yi azumi jiya?
Na'am.
Ta ce a'a.
Eh.
Kina da niyyar yi gobe? Ta ce ya ce to ki sha ruwa.
Eh. Na'am.
Kenan Juma'a ba a azumin ta sai tare da ni Alhamis ko Asabar.
Asabar. Na'am.
Don haka sai suka ce to kenan a keɓe Asabar ita kaɗai ba wani dalili a yi azuminta, shi Annabi yake nufin kada a yi.
Na'am.
Don haka in aka haɗa ta da Juma'a babu laifi, kamar yadda wannan zai jero na ɗaya zuwa na tara.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Sannan in aka yi ta don tana da wata khasiyya ba ta Asabar ba, tana da wani dalili kamar zamanta Arafat, kamar zamanta Ashura, yawwa ko Tasu'a, kamar zamanta kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ko ya kwadaitar a yi ayyamul bid
Na'am. Na'am. Ashura ko Tasu'a. Na'am.
13, 14, 15 ga kowane wata.
14, 15. Na'am.
Kaga 13 ko 14 ko 15 na iya faɗuwa Asabar. To duk da irin wannan in ya zanda dalili babu laifi.
Ƙwarai.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallar nafila bayan la'asar.
Eh. Na'am.
Kada a yi sallar nafila bayan asuba. Amma in ka zo ka yi dawafi, dole ka yi nafila.
Na'am.
In kana da istikhara, kana buƙatar kai nafila.
Na'am.
In ka yi alwala, kana buƙatar kai nafila. In ka shigo masallaci, duk wannan in mai dalili ne babu laifi.
In ka shiga. Ƙwarai.
To haka shi ma azumin Asabar in yana da dalili, kasancewarsa Arfa, babu laifi ana iya yi, wallahu ta'ala alam.
Mm. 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 To, malam, za mu ƙara amsa kira ɗaya biyu, daga nan sai mu ƙarasa abin da ya mana saura na cikin shirinmu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Ahmad Imam daga birnin Gwari.
To masha Allah, mutanen Kaduna sun yunƙuro kenan. Ahmad Imam, barka da warhaka.
Masha Allah. Ina wa malam barka da zuwa, sannan kuma tambaya ta ita ce akan wata aya ne da ke cikin suratul Bara'a.
Na'am. To.
Ina neman ƙarin bayani da fahimta akan wannan aya.
To.
Abinda wato aya da ke magana akan masu istihza'i ko wanda Allah ya ce musu la ta'tazuru kar kafartum ba da imanikum.
Na'am.
Akan masu wasan kwaikwayo.
To.
Haka mutum ya fito a matsayin shi kafiri ne.
Na'am. To da alaman layin shi ya tsinke, to amma dai insha Allahu ma'anan tambayan shi ta fito fili.
Tambayar sa bata gama fitowa ba gaskiya.
To wani juz'i nata ya fito, la'alla ya iya tarban mu a gaba ko kuma mu amsa mashi a iyakan inda muka fahimta.
Ya sai ya sake tambaya mu.
To assalamu alaikum. Wane ne ke tare da mu? Wa alaikum salam.
Muzammil suna na ranka ne. Muzammil suna ranka ne.
Sunanka?
Hello? Muzammil.
To Muzammil, masha Allah, barka da warhaka. Daga ina kake kira?
Daga Kano.
To masha Allah, Malam Muzammil, menene gudunmuwanka a cikin shirin namu?
Wallahi malam, ina jin daɗin wannan shirye-shiryen naku da kuke yi.
To alhamdulillah, dama shirye-shiryen naku ne.
Kuma ina da wata tambaya ranka daɗe, ko da amma dai ta ɗan shafi ta shafi a shirin shirye. Amma malam, ni ban taɓa ganin kun suka mana babban malamin mu na sunna na jihar Kano ba, Dr. Ahmad Bamba.
Dr. Ahmad Bamba, to insha Allahu a shi abin da ya shafi shirye-shiryen tashan Wisal, akwai ɗaukan nauyi waɗanda aka ɗauki nauyinsu to ana sa su, akwai kuma wanda ake sa su su da kansu suke ɗaukan nauyi, haka dai da sauransu. Idan za ka iya ɗaukan nauyin karatuttuka na babban malaminmu Dr. Ahmad, to babu laifi, ko kuma kana da wani wanda zai iya ɗaukan nauyi, muna maraba insha Allah.
Ya samu wani.
Na'am?
Ni ba ai ni talaka ne, amma dai kawai dai na gane babban malami ne duka, amma alhamdulillah, Allah ya kawo mana yadda za a yi.
Ƙwarai.
Allah ya ba mu duk ba za a Allah ya ba mu yadda za a yi.
To amin, muna fatan Allah ya azurta ka, kuma muna fatan dai a samu wannan fata da kake yi.
Kuma gaskiya mulahazan tasa mai kyau ce matuƙa.
Na'am.
Domin Malam Ahmad uba ne ga malaman sunna duka da ake sawa a wannan tasha ta Wisal.
Na'am.
Tambihi ne mai kyau, amma dai kuma daidai ne in zai iya samu wani da
Allah ya ba mu nasara.
Eh.
zai taimaka ya ɗauki nauyi, to daidai ne wannan.
Na'am.
In ma bai yi ba kuma, ita kuma hukumar tashan za ta zauna ta duba wannan lamari domin ta ga abin da ya kamata a yi a ciki.
Na'am. Eh. Yawa to eh. To alhamdulillah, gashi dama muna tare da babban malamin mu, jigo ne daga cikin jigajigan wannan tasha ta Wisal Hausa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wane ne ke tare da mu?
Assalamu alaikum.
Wato ka saurare ni kai tsaye ta wayanka.
Assalamu alaikum. Eh, ina sauraron kai tsaye.
To bismillah, me wane ne kuma daga ina? To da alaman. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wane ne ke tare da mu?
Abdulwahab.
To masha Allah, Abdulwahab, daga ina kake kira?
Funtuwa, Katsina.
Masha Allah. To menene gudunmuwanka a cikin shirin namu?
Gudunmuwa ta, na bugo in yi godiya ne muku fata alheri.
To mun gode sosai, mun gode sosai Malam Abdulwahab daga Funtuwa. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu?
Malam, baiwa Allah nan ce da ta bugo ɗazu daga Katsina, na Bashir.
To masha Allah, na Bashir.
Ɗazu da na samu layin ku, ina samu mu kuma shaiɗan nan sai ya kawo mamu da network mu gaba ɗaya ɗauke hukin.
To subhanallah.
Allah ya sa na yi tambaya kuma ban ji ansar da malam ya bani ba. Dan Allah ko a ƙarshe ne malam ya ɗan samu dama, dan Allah ya taimaka ya ɗan yi min
To a yanzu ma kai tsaye ki kasance yanzu kina kallon mu ne ko a tashan ku ya tsinke?
Yanzu ina kallon ku, ya dawo.
To malam, Allah da saboda mahimmancin tambayan ki zai ƙara maimaita miki ya ƙara bayani akan abin da kike buƙata din yanzu in Allah da malam. Bismillah.
To assalamu alaikum.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Nana, ki ajiye waya sai ki saurari bayani. Abin da na yi mana na bayani ɗazu da yake ashe ba ta ji ko kuma tashanta ta ɗauke, shine na ce ina mata albishir da cewa yadda ta faɗa tana jin damuwa akan tana zunubi, wannan alama ce ta tana da imani. Masu imani ba wai alamar su shine ba su zunubi ba, a'a, in sun yi zunubi hankalinsu yana tashi, suna girmama al'amarin, suna ganin girman Allah, kuma suna tuba. Shi da tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wa'anda idan sun yi zunubi, sun yi babban laifi, fahisha, ko sun zalunci kansu, sai su tuna Allah, sai su samu damuwa, sai su roƙi Allah gafara. To kuma wa yake gafara zunubi in ba Allah ba? Yace amma ba su dagewa akan laifin da suke yi suna sani. Sai na ce to kenan kamata yayi ki hattara kar dan ya sa ki je ki dawo kina tuba kina kwancewa har zunubin yayi kanta a zuciyarki ya zan baki ganin laifinsa. Amma dai matuƙar kina jin damuwar idan ki yi laifi, to ki tuba. In aka sake yi kuma ki tuba. Amma ki yi ƙoƙari ki yi shamaki tsakaninki da shaiɗan, ki duba menene yake jawo miki yin wannan zunubin. Duk zunubin da kake ba a rasa wani dalili, wata sila wadda ita ke sa ka yi shi. Sai ki ƙoƙari ki yanke wannan sila din. Idan wasu ne kike hulɗa da su, hulɗa ke kawo miki zunubi, ki yanke hulɗa da su. Idan wani abu ne kike kallo misali, ko wani abu ne kike amfani da shi ta wayarki, ko kuma ko menene dai, ki gano menene dalilin wannan sabon, sai ki yanke wannan dalilin, sai ki huta. Amma dai jin damuwar zunubi da kike a ranki babbar alama ce ta kina da imani kuma kina tsoron Allah. Kuma duk wanda yake haka ga al'ada baya mutuwa kan zunubi, Allah zai shirye da shi ya mutu kan tuba. Don haka duk lokacin da ki tuba, ki yi tunanin yana ya mutuwa ta cin miki, kar ki sake koma zunubi. Allah ya gafarta miki, ya gafarta mana gaba ɗaya.
To malam, kusan da wannan bayani na Nana Bashir daga Katsina, lokacin da aka ɗiban mu shirin ya ƙare ƙarƙaf. To saboda haka malam, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bamu cikin wannan shiri namu mai albarka. Muna fatan Allah ya sanya su zamanto cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama.
To amin.
Jama'a masu kallo da saurare, kamar da kuke gani lokaci ne mana tsaiko, lokacin da aka ɗiban mu shirin yayi. Don haka muna daɗa jinjina muku dangane da jimuri da kuka yi na kallon mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu. Da fatan za ku sake kasantuwa tare da mu a sauran shirye-shirye da za su zo muku nan gaba. Har wa yau muna daɗa jinjina ma injiniyoyinmu da suka sada mu tare da ku, wato Malam Hamza Ali da kuma Malam Magaji Fadlu Zarewa da kuma babban injiniyanmu wato Rafil Ansari, sai kuma ni da na gabatar da shirin, Abubakar Ishaq, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.